Kusan idan aka yi bayani game da halaye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Nana Aisha ta ce, kana khuluqul Qur'an, ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba abin da ya raba su da Alkur'ani mai girma. Duk abin da ya zo a cikin Alkur'ani mai girma yana daga cikin halaye da ɗabi'o'i na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin wasu ko kuma wata babbar ɗabi'a wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana kashedi da mu lura da ita, inda yake cewa iyyakum wal hasad, kashedinku daga hasada, kashedinku daga me? Daga hasada. Yana daga cikin abin da manzo Allah ya tsoratar da al'umma, domin ita hasada tana cinye kyawawan ayyukan mutum ne, sannan tana hana ma mai yin ta kwanciyar hankali, tana hana ma mai yin ta ƙarshe mai kyau, sannan mutum zai lalace da rayuwarsa bayan zunubin da zai samu. Kuma hakan ba zai hana abin da Allah ya kaddara zuwa ga bawan sai ya tabbata ba. Nuna baƙin ciki ko nuna mugun nufi akan wani, hakan ba zai hana abin da Allah ya kaddara mu wannan ya kasance a matsayin da Allah subhanahu wata'ala ya kaddara masa ba. Am yahsuduna nasu ala ma atahumullahu min fadli. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, shin kuna yi wa mutane hasada ne akan abin da Allah subhanahu wata'ala ya ba su na daga falalarsa? Wanda mafi yawan hanyoyi ko kuma ɗabi'o'in da ke jawo hassada tsakanin mutane da yawa, an yi tunani mai zurfi inda masana suka ce yin kamaceceniya ga ɗabi'a yana daga cikin dalilan da ke kawo a yi hassada juna. Da za ku ga kamar misali a ce malami yana da yawa, za a akan ce malamai su sukan zama masu hassada akan yan uwansu malamai, shi ɗan yakan yaudare su ta wannan fanni. Amma malamin da ya san Allah, kasantuwa wani ya fi ka, aiwa fawqa kulli zi ilmin alimin, dukkan sama, dukkan wani masani, dukkan sama da wani masani akwai wani sama da shi. Mana duk yanda Allah subhanahu wata'ala ya sanar da kai, ya ilmantar da kai, ya yi maka wata ni'ima ta ilimi, to sama da kai akwai wanda ya san abu sama da abin da ka sani. To bai kamata a ce mutum ya zama ya yadda shi dan ya ribance shi ba, ya raba shi da abin da ya kamata ya ribanta na lada ba da ake samu a cikin wannan baiwa da Allah subhanahu wataala ya girmama masa a kansa, na cewar ya girmama shi akan wannan ni'ima ta ilimi, har ya kai ga mutum a ce yana yin hassada akan waninsa. Mafi yawa wasu kan ce idan aka samu hassada akan tsakanin wata ni'ima da wata ni'ima da ke tsakanin bawa da bawa, musamman a fage na ilimi, to sai dai in an cire Allah a tsakani, sai idan dai ba dan Allah mutum yake yi ba. Amma in dan Allah mutum yake yi, ba za ka ɗauki wani mummunan tunani da mugun nufi akan ɗan uwanka masani ba, bisa fifikon sanarwa da Ubangiji subhanahu wataala yi a tsakaninku. Duk da akwai abin da ake ce ma gifta, daga ciki annabi ke cewa la hasada illa fi snataini, babu hasada sai ga abubuwa guda biyu. Daga ciki ya ambaci wanda Allah subhanahu wataala ya bashi ilimi, yake aiki da iliminsa, sai aka ce wannan ba ana kiransa hassada ba, ana kiransa gifta, ma'ana ka yi guri, ka yi gurin ka fi shi, ba wai ka yi mai mummunan nufi ba cewa ya rasa wannan ni'ima shi da Allah subhanahu wata'ala ya bashi. A ka yi guri ya za a yi ka fi shi a wurin bin Allah, ya za a yi ka fi shi a wurin ƙwazo, wurin isar da saƙonnin Allah. Abin da ya kamata kenan ya zamanto a ce ka ƙara ƙwazo bisa ƙwazon da hake a kai, ba ka yi hassada akan irin baiwar da Allah subhanahu wata'ala ya basa ba. Idan aka samu irin wannan, sai dai in ba Allah ake nufi da wannan ibada ba. Da yawa kuma za ku ga in a 'yan kasuwa ne, su ma suna da irin nasu, ta yadda za ku ga wani Allah ya fifita shi akan waninsa. Amma da mutum zai yarda da cewar warda bima qasama Allahu laka takun aganan nas, ka yadda da matsayin da Allah ya raba ya baka, ka yadda da matsayin da Allah ya aje ka, sai ka zama mafi wadatar mutane. Duk lokacin da dan adam ya yarda da cewar Allah subhanahu wata'ala fa yayi masa ni'ima, kuma ya gode wa ni'iman da Ubangiji subhanahu wata'ala ya mishi, to zai samu nutsuwa, zai samu kwanciyar hankali. Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka shedinku da zamantowa masu butulci da rashin nuna godiya ga ni'imar da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ma mutum, domin wa man la yashkurul qalil la yashkurul kasir. Duk wanda Allah ya mishi ni'ima gwargwado ya rena, to ko me yawan fa aka bashi, wallahi ba zai gode ba, ba zai gode ba. Duk ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya yi maka, ka gode wa Ubangiji subhanahu wata'ala, domin akwai wani ka wanda yake guri ya riski wannan matsayin da Allah subhanahu wata'ala ya ajiye ka, wanda idan kai baka gode wa Ubangiji akan wannan ni'imar da Allah ya yi maka ba, to ta yaya ne Allah zai kara maka?
Domin ba a samu shukur ba. La in shakartum la azidannakum. Duk lokacin da bawa ya nuna godiya ga Ubangiji subhanahu wataala akan wata ni'ima da Allah ya yi masa, sai Allah ya kara masa. Amma musibar da ke damun mafi yawan waɗanda Allah ya ɗora su akan hanya ta kasuwanci, su kuma za a same su da guri a madadin wani ya fi ka, to dole dama wani zai fi ka, kai kuma za ka fi wani. Shi wanda Allah ya bashi ya fi ka, kai fatan alheri, kai mai addu'a ta alheri. Domin akwai wani mala'ika da Ubangiji subhanahu wataala ya wakilta shi, duk lokacin da kai fatan alheri, duk lokacin da kai addu'a ta alheri ga waninka, sai wannan mala'ika ya ce laka mislu zalik, kana da misalin wannan abin da kai ka gaya ma dan uwanka. In ka ce Allah ya kara ma dukiyar wani albarka, sai wannan mala'ika ce kai ma Allah ya kara ma dukiyarka albarka. Idan kuma kai mummunan tunani akan waninka, kaga a nan kai ma wannan musiban da ka roƙa ma wannan dan uwanka sai ta same ka. Don haka kiran da muke yi ga 'yan uwa bayan Allah, musamman 'yan kasuwa da wanda rayuwarsa tafi akan neman dukiya, su ma su ji tsoron Allah, su riƙa fatan alheri ga waninsu. Da wannan ne Ubangiji subhanahu wata'ala sai Allah ya sanya maka albarka. Ya tabbata daga cikin kisas na magabata, wasu idan suna da buƙata ga Ubangiji ba su cika tsayawa su ce ya Allah yi mun kaza, yi mun kaza, yi mun kaza ba. Abin da suke ambato shine Allah ka taimaki wani, Allah ka yayi damuwar wani, Allah ya biya buƙatar wanci, Allah ya yarda da wani, Allah wani yana cikin hali na damuwa, Allah kawo mai ɗauki, wayanda suke cikin bala'i kaza kawo musu sauƙi. Wannan addu'o'in da bawa yake yi zuwa ga wani shi, to mala'ika Allah ya tanadi mala'ikan da yake cewa Allah ya yi maka irin abin da ka gaya ma waɗannan bayi nasa. Allah ya yi tanadin wani mala'ika wani duk lokacin da kai wannan addu'a ga waninka ta alheri, sai mala'ika ce kai ma kana da misalin irin wannan. To haka suke shagaltar da kansu wurin roƙa ma wasu Allah ya yi musu kaza, Allah ya biya musu buƙata, Allah ya yi damu su. Da wannan sai ga su ma Ubangiji subhanahu wata kai kuma sai Allah ya buɗe da maka, kai ma sai Allah ya sanya maka albarka, kai ma sai Allah ya yarda da kai. Amma idan ya zama to kana mugun nufi ga waninka, to idan abin ya juya fa, ka ce Allah ya sa dukiyar wani ta lalace, za ka ce kai ma taka ta lalace. Allah ya sa wani ya haɗari ya lalace, kai ma Allah ya sa kai haɗari ka lalace. Ya Allah ya sa 'ya'yan wane su lalace, kai ma a ce 'ya'yanka su lalace. Za ka so haka? Ba wanda zai so wannan. To me yasa ba za ka yi kyakkyawan nufi da kyakkyawan fata ga waninka ba, ta yadda kai kanka za ka zama mai albarka, za ka zama to wanda yake mai kwanciyar hankali da nutsuwa a rayuwarka? Hassada babban musiba ce, tana daga cikin abubuwan da suke daga cikin cututtuka na zuciya wanda take da wuyar magani. Ya daga cikin hanyoyin da ba zai bi wurin yadda da wurin hanyar da zai biya magance matsaloli na hassada shine yadda da Allah, yadda da Allah, yadda da cewar babu wani rabo naka wanda Allah ya kaddara rabonka ne da wani ya isa ya hana maka wannan rabo. Ya ayyuhan nasu zkuru ni'matallahi alaikum, hal min khaliqin ghayrullahi yarzuqukum minas sama'i wal ard, la ilaha illa huwa fa anna tufakun. Ubangiji subhanahu wataala yana cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, uskuru ni'matallahi alaikum, ku ambaci, ku tuna ni'imar da Ubangiji subhanahu wataala ya zuwa gare ku. Sai Allah yake yin tambaya yake cewar hal min khaliqin ghairullahi, shin akwai wani abin halitta wanda ba Allah ba, yarzuqukum minas sama'i wal ard, wanda ya isa ya arzuta ku, ya ɗaukaka ku, ya maida ku masu kuɗi a doron ƙasa? Kamar Allah yana kamar amsa shi tace babu. Sai Allah yake cewa la, ba wanda ya isa muku wannan in ba Allah ba, wanda ke la ilaha illa huwa, wanda ba an bauta da gaskiya sai shi. Sai Allah ya ce to fa anna tufakuna, dan me ake karkatar da ku, ake raba ku daga dogaran ku ga Allah, ake raba ku da hakikanin imanin ku da Allah? Ba wanda ya isa maka abin da Allah bai yi maka ba. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha. Ba yiwuwa Ubangiji subhanahu wata'ala ya wani buɗe, wani luɗufi ga bawa ko ga mutane, wani ya zo ce ya hana samuwar wannan ni'imar zuwa ga bayansa. Babu shi wallahi, ba wanda ya isa wannan. Wa ma yumsik, duk kuma abin da fa Allah ya riƙe ya jinkirta shi lokacin zuwa wannan abun bai yi ba, ba fala mursil lahu min ba'di, ba wanda ya isa ya dawo ya zo ya baka abin da Allah subhanahu wataala bai kaddara samuwar su zuwa gare ka ba. To waɗannan ababe suna daga cikin abubuwan da ba ya kamata ya riƙa bijiro da su a cikin rayuwarsa, wanda da wannan ne zaka samu kwanciyar hankali, da wannan ne zaka samu natsuwa a rayuwarka. Ai wa ma tasha'una illa ay sha Allah, babu wani abu da yake kasancewa ya faru wallahi sai abin da Allah subhanahu wataala ya kaddara cewa zai faru. Domin rufi'atul aqlam, an riga an ɗauke ainihin alƙalumma. Abin da zaka zama a rayuwarka an riga an kaddara maka, abin da zaka zama a rayuwarka an riga an kaddara maka.
Abin da ba rabanka ba ne fa, duk yanda zaka yi, in ba kaddaro maka samu wani abu ba fa zaka same shi ba. So yana da kyau mutane lalle mu lura da waɗannan ababe. Yadda da wannan shine zai sanya wa zuciyarka kwanciyar hankali, shine zai sanya wa zuciyarka natsuwa, shine zai baka tunani mai kyau, shine zai baka damar ka yi tunani na alheri zuwa ga waninka. Lokacin da ka ga dan uwanka ya samu wani ibtila'i, wata jarrabawa, abin da ya kamata ka yi mishi addu'a, ka yi mishi addu'a, Allah Ubangiji ya yi mishi wannan musiba da ya tsinci kansa a kanta. Tun da mu rayuwar mu tana tafiya akan me? Tana tafiya bisa jarrabawa da tsari na Ubangiji, tunda Ubangiji subhanahu wataala ya tabbatar da cewa zai jarrabe mu da wani abu na daga tsoro. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwal wal anfus wath thamarat wa bashshir as-sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya tabbatar da cewa zai jarrabe mu da wani abu na daga tsoro, da tawaya na daga dukiyoyinmu, da kuma tawaya na daga cikinmu, ka rasa ɗan uwanka ko mahaifi ko ɗa ko uwa ko mata ko abin da ya kama da haka, ko makwabci, ko kuma mu yi shuka a samu fari. Duk Allah ya tabbatar da ya jarrabe mu daga wannan. Amma me ya ce? Ya ce a yi bushara ga masu haƙuri, waɗanda in shige-shigen irin waɗannan musibobi sun same su, sukan mai da al'amarinsu ga Allah da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalle ga Allah miki, kuma gare shi za mu koma. Har duk wanda musiba ta same shi a bugun farko, faruwar musiban bugun farko, mutum ya mai al'amarinsa ga Allah da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. Irin waɗannan fa suna da wasu irin salatoci, suna da wasu irin addu'o'i na musamman da wurin ubangijinsu, wa rahma, da mayewar gurbin abin da ka rasa. Wannan bala'in da ya same ka sai ya zama maka dalili, gobara titi a Jos, ka rasa abu kaza, sai Allah ya maka da ninkin ba ninkin shi. Mu duba Annabi Ayyuba alaihi salatu wassalam, Allah ya jarabe shi, mawadaci ne. Kissa na nuna cewa an yi mai an Allah ya jarabe shi tsawon shekaru 80, ya ni'imta shi tsawon shekaru 80, an ni'imta shi tsawon shekaru 80 a cikin ni'ima, a cikin wadata, a cikin jin daɗi. Amma sai Allah ya mishi jarraba na shekaru 7. Yana nan yana ta neman taimako, Allah ya neman fita da bala'i ya kai inda ya kai, yana kwance ɗin nan ba zai tashi ba. Yayi sai ce rabbi anni masaniyar dur, ya Ubangiji ka jarabe ni da cuta da damuwa da halakar iyalina da lalacewar dukiyata, amma wa anta arhamur rahimin. Allah fa kai ne mafi tausayi masu tausayi, Allah kai ne mai iko, kai ne mai kaddarawa. Bisa wannan dalilai an zo gaban da ya kamata in dakata sakamakon a kusan shigowar babban bakonmu wanda ya taso tun daga babban birnin jihar Zamfara, wanda yanzu nan ba da jima ba za ku gansa cikin yadda Ubangiji subhanahu wata'ala. Na yi shimfiɗa ne, ba na so in shiga cikin irin kalmomin da za su fito daga babban malaminmu, amma na tabbatar daga jawaban da muka faro zuwa yanzu lalle za ku masu kallo saro wani zai ce lalle ya karu, ya ilmanta, wanda muke fatan Allah subhanahu wata'ala ya raba mu da hassada, da ya raba mu da sharrin shaidan, kuma Allah subhanahu wata'ala ya yi mana muwafaka.